Ana barazanar sakin bidiyon tsiraicin Sayyada Sadiya Haruna. Cikakken jawabi daga malamin yaron da mai ɗan wake ta yi wa fyaɗe. Tun bayan fitowar voice note da Sayyada Sadiya Haruna wanda ta zayyano halin da take ciki a gidan aurenta, TikTok ta rikice. Sai gashi yau kuma Sayyadan ta sake sakin wani voice note ɗin, tana gargaɗin kishiyarta da in ta sake ta saki bidiyon tsiraicinta, to fa lallai sai sun yi shari'a da ita. Ta ƙara da cewa da ba dan suna tare da mijin nata ba, da tuni shi ma ta yi ƙararsa wajen hukuma.
Da a ce ba na tare da Best Choice a matsayin mata da miji, kuma wa'annan voices tsakanina ni da shi ya fito a duniya, billahi lazi la ilaha illa huwa, da na yi suing ɗin shi. Idan na yi suing ɗin shi, zai je ya kwakulo wacce ta yi wannan abun, kuma kin san za a je a kwakulo ki. Nan ne idan ki zai raina fata. Nan ne idan aka ce miki ki taɓa wani ba Sayyada Sadiya Haruna ba, ba za ki taɓa ba. Abin da zan faɗa last magana na akan wannan maganin insha Allah shine, akwai sexy video da idan irin bana tare da mijina ko muna video call ko in ɗan yi short video haka in tura mishi, to ina da labari da cewa duk kin kwashe komai kin sa a wayanki. To ina so ki sani, kin ciccire voices ina, manya sun shiga maganan da mijina, saboda ba zan ce mijinmu ba because you are out of the line. Mijina ya bani haƙuri kuma na haƙura. Alhamdulillahi, ba a bariki aka cuce ni ba, a aure aka cuce ni. To sunnan ma'aikin Allah ta wuce wasa kuma na haƙura. Amma kin san me ba zan haƙura ba? In kalla sexy video na a social media da nake tura mijina da kayan bacci a jikina, to billahi lazi la ilaha illa huwa, ba Kano kika je ba, ba Daura kika je ba. In dai kina cikin 36 states na wannan Najeriya, to ina mai tabbatar miki ba za ki gagare ni ba. Kuma nan zan nuna miki me yasa nake neman kuɗi. This is my last warning. Duk voices ina da za ku cire a duniya. Wannan fa privacy na ne fa ni da mijina. It's my own privacy. Allah ne kaɗai ya san me matan aure muke fama a cikin gidan mazajenmu. I did not bring it to my parents. I did not bring it online. Amma kin je kin ɗauka privacy na ni da mijina. Kin tura a wayanki. Kina feeding karuwai da 'yan daudu da shi. They are bullying me on social media. Na barki da Allah. Wannan hakki ne na musamman. Ba zan ce komai ba. Allah zai bi min hakkina. Amma kin gan in kalla sexy video na with night gown a social media, I will never take that. Nan zan nuna miki me yasa nake neman kuɗi. In dai kina cikin Najeriya nan, 36 state ɗin nan, to billahi lazi ina mai tabbatar miki ba za ki gagare ni ba. Zan nuna miki me yasa nake neman kuɗi. I think that's all I can say. Light and love to everyone around us. Thank you very much.
A jiya mun kawo muku labarin yadda wata mata mai ɗan wake ta yi wa almajiri ɗan shekara 14 fyaɗe. Malamin yaron ya tabbatar da cewa yanzu haka matan na hannun hukuma, kuma yaro tuni an yi asibiti da shi, kuma an yi gwaje-gwaje, sannan sakamakon gwajin ya nuna yaron ba abin da ya same shi dangane da cutukan da za a iya ɗauka idan hakan ya faru da mutum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ci gaba da magana akan wannan ƙaramin ƙolo da wannan mai ɗan wake, baba mai ɗan wake ta ɓata shi. Yana ɗan shekara 13 da ɗan wani abu, ita kuma tana wajen shekara 60 ko 50 da wani abu. Ta zo ta ɓata mana yaro, ta koya masa lalata da ita, wanda aƙalla ba aksara ba tun kafin azumi ta ɓoye shi a gida, take wannan mugun aiki da shi. Abin da ta tabbatar wa hukuma kenan. Kuma alhamdulillahi, jami'an tsaro Allah saka musu da alheri, an yi iya ƙoƙari. Jiya mun wuni ma a can, an ɗauke ta, an je an yi gwajin asibiti, mun je tare da ni aka je aka yi gwaji. Alhamdulillahi, yaro lafiyarsa ƙalau, bai samu wata matsala ba na cututtuka da yake tattare da ita. Sannan kuma alhamdulillahi ya kuɓuta daga hannun wannan muguwar mata, wanda da wannan labarin an ce wani gaddi ne wa 'yar wani ko wani almajiri ne wa matar wani ko 'yar wani, da yanzu dukkan kafafen sada labarai na BBC ne wata tsiya ce da an yada. To amma kaga da yake almajiri ne mai abocin Alkur'ani, kawai mu muka damu da kayan mu, mu muke magana kai.
Kuma da hakan sai ya isa inda ba a tsammani, alfarma annabi Muhammadu da Alƙur'ani, kuma cin mutuncin mabocin Alƙur'ani ba zai yiwu ba. Kuma yaro in Allah yadda zai koma kan karatunsa. Kuma ita yau in suka je suka yi bincike su a Azare da abin da ya faru, suka ɗauko hotunansu da samun abin da suke buƙata na evidence, kuma za tura ta kotu. Kuma muna buƙatar kotu ta yi mana adalci, ta bi mana kadin wannan bawan Allah, ta kuma yi mata hukunci irin wanda ya dace da ita, bisa wanda ta ɗauki yaro ƙarami ta yi masa fyaɗe, take masa fyaɗe a kullum a matsayinta na tsohuwa da ta jika da shi, take yin wannan lalata da shi. Allah bi mana kadi, kotu kuma ta yi mana adalci. Kuma muna godiya wa 'yan sanda da sauran dukkan wanda suka ba mu goyon baya.